Saboda ku mata Allah ya jarrabe ku, in ba mai imani ba da wahala a ɗauko mace a kawo ta kan 'ya'yan wata ta iya kiyaye su, ta kula da haƙƙinsu, da wahala. Sai kalilan ana samun masu mutunci, masu imani, wanda idan aka sake ta, ko ma'ana aka auro ta, ta zo ta samu 'ya'ya uku huɗu na waccar ita ba ta gidan, ta rungume su, ta riƙe su hannu bibbiyu. Shi ɗa da kuke ganin sa gaibu ne, baki san amfanin shi ba. Idan kika zama mar uwa ta gari, to zai zama miki ɗa na gari. Amma in kika cutar da shi, kika zalunce shi, wallahi wallahi ko ya girma sai ya yi miki cin mutuncin da baki taba tsammani ba. Ni na ga misalin ɗan da aka yi raino na mutunci kuma ya mutunta uwar da ta rene shi. Haka kuma na ga ɗan da aka raina raino na cin mutunci kuma ya rama abin da aka yi mishi. Duk na gani ni. Akwai ɗan da uwar ta yi masa mummunan riƙo, duka ba gaira ba sabab, zagi, hantara, har tana zagin uwar shi a gaban shi. Uwarka uwar banza, ai inda yar mutunci ne da ta ci gaba da zama a gidan nan, amma da ke ba yar arziki ba ne, ai ta tafi ta bar mun ku kaza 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 kaza. A yaron nan duk yana riƙe da waɗannan abubuwa. Allah ya tada shi ya girma kuma sannan ya zama wani abu. Ita kuma ƙarfinta ya fara ƙarewa, shi kuma Allah mai da shi abu. Kuma sai ta dawo tana neman ya taimake ta, ya ce a'a. Ya ce zan dai taimaki wasu daga cikin danginki da 'yan uwanki da sauransu, amma ke wallahi ba zan taimake ki ba. Wallahi babu yadda ba a yi da shi ba. Ya ce a'a. Ya ce matar da ta zagi uwata a gabana kawai saboda tana ganin ita ta bar gidan, ita tana nan a gabana ta zagi uwata, ta aibata ta, ta zazzage ta, ni ma ta zage ni, ta aibata ni, kuma sannan yanzu na samu abin duniya in kula ta. Babu haƙurin da ba a bashi ba. To haka kuma akwai wanda ta riƙe yaro, ba ɗanta ba ne, ba ita ta haife shi ba, zuwa ta samu a gidan, ta mutunta shi, ta ɗora shi akan layi, ya samu ilimi, ya samu abin duniya. Mahaifiyarsa ta rasu, ya zo ya ɗauki wannan tamkar uwa, duk abin da ake yi wa ɗa uwa a duniya sanda ya mata, wallahi ba nata ba, ‘'ya'yanta ma ƙannanta sanda diya abin nan ɗinsu. Na rantse muku da Allah, kwanan nan wani soja ya kira ni, ɗan garin nan ne, mejo ne yanzu, in na faɗi sunansa wala Allah wasu za su san shi. Ko sati bai yi ba yaron ya kira ni, ɗazu ma na ga WhatsApp ɗinsa ya min saƙo. Soja ne sai ya samu jarabawa. Jarabawa ya samu, yana zaune, sun tafi Liberia ko peacekeeping ne ko ina ne ko meye ne, Allahu a'lamu. Kawai sai aka tura kuɗi a akawun ɗinsa kusan miliyan 150. Yana daga can sai aka turo cewa ba ma maganar ya dawo ba, a ci kuikuyo shi. Kun san gidan soja sai a hankali. A ci kuikuyo shi a nan naɗo shi kawai a dawo da shi Najeriya. Yana shigowa ƙasar nan daga filin jirgi sai gidan kotun soja. Ana zuwa alƙalin sojoji ya hau ya buga guduma, aka yanke masa hukunci sai prison. Me ya faru? Yaya aka yi wannan kuɗin suka shigo akawun ɗinka? Domin yana daga cikin wanda aka tura su Maiduguri, sai aka dinga zargin kamar ana haɗa baki da shi, kamar yadda ake zargin wasu jami'an tsaro. Ina fata an fahimta. Ana haɗa baki da shi ana cutar da jama'a, don haka wannan kuɗin da ake ba su ne aka turo akawun ɗinsa. Ashe mistake ne aka yi, wani zai tura kuɗi wani akawun sai ya tura cikin akawun ɗin shi. Wallahi yaron nan ya ce min, malam, wahalar da na sha, wahalar da na sha ta ɓaci. To abin da ya sa ya bugo min waya yake neman fatawa shine lokacin da ya shiga wannan damuwar duk kowa sai watsar da shi. Daga cikin farkon wanda ta fara watsar da shi ita ce matar shi, matar shi da ya aura. Wallahi tallahi ta wance kalar da shi, ta watsar da sha'anin shi. Yana prison ɗin sojan nan, ko kira aka yi, ko kira ya sa a yi a haɗa shi da ita, ita ba ta yi magana da shi ba. Uwarsa ba ta raye, baffanunsa, kawunansa, kowa ya watsar da shi, kowa ya watsar da shi. Wallahi ana nan ana nan, shugaban sojoji na wancan lokacin matsayin kamar mai gida yake a gurinsa. Ana nan ana nan, cikin iyawar Allah ya dinga bi, ya dinga bi, har aka gana fa kuɗin nan ba shi da alaka da su.
Shigowa akawun ɗinsa suka yi, kuma aka gane waɗanda suka yi mistake ɗin turo kuɗin, aka mayar musu da kuɗinsu, aka fito da shi, aka wanke shi, sannan kuma aka ce sai an biya shi tara da diyyar wulaƙanta shi da aka yi. Aka ɗauki maƙudan kuɗaɗe a gidan soja aka bashi. Yaro kawai sai gashi ya fito miloniya shi ma. To bari ku ga mutanen banza, yana fitowa da aka ji ya samu wannan kuɗin, sai gwaggwawance
Aliyu na gari, ashe abin da ya faru kenan.
Munafukan Allah. Wannan ya buga waya, wannan ya buga waya, wannan ya buga waya. Saboda an ji yanzu ya fita ya samu wani abu an biya shi na kuɗi, suna so ya taimake su. Shi ne buga mun waya ya ce, malam ni ba zan taimaki uban kowa ba, amma ba zan yanke hukunci ba saboda ni musulmi ne, na bugo ne in nemi fatawa. Na rantse da Allah ni kaina sanda na kusa, shedan sanda ya kusa ya samu son zuciya wallahi. Har sanda na kusa in ce masa kar ka taimaki uban kowa ka watsar da su. Allah, abin akwai abin takaici malam, akwai abin takaici. Wai lokacin da kake cikin damuwa naka wai ya watsar da kai, wai sai ranar da ya ga ka fita ka samu abin nan sannan kowa zai dawo. Wallahi sanda na kusan bashi fatawar son zuciya, daga baya na shiru ne numfashi na nemi taimakon Allah. Na ce Allah, na ce ka yi haƙuri, na ce ka gode wa Allah da Allah ya jarraba ka kuma ya fitar da kai daga jarrabawa, kuma ya nuna wa mutane abin da Allah ya same ka, ya jarrabe ka da shi kuma ya fitar da kai, kuma ya ɗaukaka darajar ka bayan fitowarka. Ka gode wa Allah, ka yi haƙuri, ka taimaka musu. Sai ce to amma malam ko zan taimaki yan uwana, mata ta kan ba zan zauna da ita ba. Na ce wallahi wannan matar ka ce, duk abin da ka ga za ka iya yi kana iya yi, tunda ka fahimci ba ƙaunar ka take tsakanin da Allah ba, duk matakin da ka ɗauka akai yayi. Amma su waɗannan baya da za a yi karabu da su daga duniya har lahira, ɗan uwanka ne na jini, ka yi haƙuri. Ya ce malam na ji na gode, kuma insha Allah zan taimaka musu. To wannan na kawo muku ne misali ku gane irin yadda mu'amalar mu take. Mu'amala ce wanda babu ainihin wato gaskiya da amana. Muna hulɗa da junanmu saboda ababen duniya da abubuwan rayuwa. Da haka za ki aure, ki aure don Allah. Ki san wa za ki aura kuma ki san meye matsayin shi, ki san ya za ki zauna da shi. Za ka yi aure, ka yi aure don Allah. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi wallahi ka sa kyakkyawar zuciya na mu'amala da shi. In ba haka ba abu zai faru kuma wallahi jarabawa za ta same ka. Allah ya sauwaƙe.